القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagirin a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a jiya mun buɗe wannan karatun na wannan shekarar ba don komai ba sai don mu faɗakar da junanmu, mu tunatar da junanmu saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda wannan yasa a jiya muka yi shimfiɗa da tunatar da 'yan uwanmu akan abin da ya shafi kyautata niyya wurin aikata aikin alkhairi da kuma dukkanin wani aiki wanda ya shafi ibada. Idan ban manta ba, ko in ce ba mu manta ba, a shekarar da ta gabata muna cikin karatu ne akan abin da ya shafi abin da ake kira da musulunci ga baki ɗayansa, wanda muna sai muka ci karo da wani hadisi mai tsawo wanda Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabbai ne, ya nemi su tambayoyi amma ba su amsawa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wani mala'ika a cikin siffa ta ɗan adam, ya zo yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, wanda hadisin da aka sani da hadisin zata yaume, wato hadisi ne wanda manya-manyan malamai suke kira da hadisi wanda ya zo domin ya faɗakar da mutane abin da ake kira musulunci ga baki ɗayan shi. Wanda wannan yasa a cikin wannan hadisin wannan mala'ikan yake tambayar Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, menene musulunci? Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Sai annabi ya ce wa iqamis salat, shine da tsayar da sallah. Wanda mun fara karatu tun a bara akan abin da ya shafi sallah. Mun yi magana akan yaya ake zuwa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya amsa sallah, yaya matsayin wannan sallar yake a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, sa'annan mecece sallah da kuma abin da ta ƙumsa. Wanda wannan yasa muka ga yiwuwar cewa ya kamata a ce mu tashi daga nan domin faɗin da wannan sallar take da shi. Wanda idan aka ce sallah lugatan, abin da ake nufi da ita shine addu'a, shine addu'a. As-salatu lugatan huwa addu'a. Wanda sallah tana da wani girma, tana da wani matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, da har matsayinta ya kai Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da aka samu wani yaro ya taso ya shekara 7, annabi ya ce to a yi mai umarni da ya fara sallah. Idan ya zarce shekara 10 bai wannan sallar, annabi ya ce a dake shi. In ya zarce bai yi, annabi ya ce a kashe shi. Kaga a dukkanin abin da ya shafi addinin musulunci babu wani abu wanda aka zo da shi aka ce wanda ya bar wannan aikin tun yana ƙarami a kashe shi in ba sallah ba. Annabi ya ce abin wani sahabi daga cikin sabon manzon Allah yake cewa babu abin da yake bambanta musulmi da kafiri, abin da ake gani ƙarara mu gane wane musulmi ne ko kuma mu gane wane munafiki ne in ba sallah ba. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake nuna mana cewa fa babu wani abu wanda ya kamata mu ba wa muhimmanci, mu tsare shi, mu tabbatar da shi a cikin lokaci ne in ba sallah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi da shi a ranar alkiyama, abu na farko da za a riƙe ki a ranar alkiyama a yi miki bincike na ƙwaƙwaf a kan shi shine sallah. Idan wannan sallar ta yi kyau ta gyaru, To shikenan ke tsira. Annabi ya ce qad aflaha wa anja, ke tsira, ke rabauta, sai ki wuce. Idan kuma wannan sallar ta ɓaci, to kuma shikenan fa sauran ayyukan nan naki za su ɓaci, domin za a yi bincike akan sallah. In sallar ba a yi nasara akan ta ba, sai su ce to bari mu koma mu yi bincike akan abin da ya shafi azumi. Idan aka koma gefen azumi, ba za a samu daidai ba, domin duk wanda bai cika sallah ba, shi an mataki na farko na gane cewa mutum bawan Allah ne na gari, shine a samu sallar ka tana lafiya lau. Daga lokacin da ka samu giɓi a gurin sallah, to duk sauran ibada da kake aikatawa za a samu rauni a cikinta, sa'annan za a samu kasawa a cikin wannan sallar. Mataki na farko da ake gane mutum cewa yana tsayar da sallah shine ya riƙa yin wannan sallar cikin lokaci. Malam, a cikin Suratul Nisa, Allah madaukakin sarki yake cewa, aya ta 104, Allah ya ce fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'uda.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa iza qadaytumus salata, Allah ya ce idan kuka ƙare sallah, fazkurullaha qiyaman wa qu'udan. Allah madaukakin sarki ya ce ku ambaci sunan Allah, ku yi zikiri, ku ambaci Allah qiyaman wa qu'udan, kuna a tsaye ko kuma kuna a zaune. Idan kuma kuka samu natsuwa, to Allah ya ce kuma ku dai ƙara tsayar da wannan sallar, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, domin sallah ta kasance tana da wani wa'adi, wanda wani lokaci wanda aka tabbatar mata, wanda ake yin ta a ciki ne. Kowace sallah da muke gani, sai da Allah ya turu mala'ika Jibril ya ɗau manzon Allah ya kai shi bayan gari, ya koyar da shi wannan sallar, ya nuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin yinta. Shi yasa kafin kai sallah baka buƙatar sai ka diba agogo, domin lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu agogo, amma an lurar da manzon Allah, an nuna mishi lokacin da ake yin kowace sallah. Matakin farko, idan ka tashi da asuba, sai an ka ce daga lokacin da ka ga alfijir ya keto, to daga wannan lokaci lokacin asuba ya yi ni ya fara. Lokacin azuhur kuma an ka ce idan ka ga inuwarka ta yi tsawonka, to lokacin azuhur ya yi. Da ka fito daga rana, ka kalli rana, ka kalli ƙasa, sai ka ga inuwarka ta yi tsawonka, to lokacin azuhur ya yi, ko da ƙarfe nawa ne. Idan kuma sallar la'asar ce, kaga wannan inuwar taka ta linka ka sau biyu, to lokacin sallar la'asar ya yi. Sallar magariba, daga lokacin da ka diba kaga rana ta faɗi baka ganin ta ko ina, ko da akwai haske haske, to lokacin wannan magaribar ya yi. Sallar isha'i kuma, idan kaga jajajaja ya ɓace a sama, kaga duhu ya bayyana, wannan jan na magariba ya ɓace, to sallar isha'i ya yi. Kana buƙatar sai ka diba agogo? Duk inda ka waye gari, duk inda ka samu kanka, za ka iya fahimtar lokacin sallah. Don shi mala'ika Jibril ya kai manzon Allah bayan gari, ya nuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yadda ake yin wannan sallar da kuma lokutan da ake yi wurin lokutan da ake yin wannan sallar. To Allah madaukakin sarki ya sanya ma kowace sallah lokaci wanda yake tabbatacce, lokaci wanda yake ingantacce, lokaci wanda ake aiwatar da ita wannan sallar a cikinsa. Sa'annan ita wannan sallar tana da sharuɗa. Akwai sharuɗan da sai an cika su kafin a yi sallah. Abu na farko, malam ya ce shuruɗu wujubiha, sharuɗan wajabcin yin sallah. Malam ya ce abu na farko shine mutum ya kasance mi musulmi, domin fala tajibu alal kafir, sallah ba ta wajaba akan mi, akan kafiri. Dole sai ka kasance musulmi, kana da kalmar shahada, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ƙarshe sai ya ce wa yuqimus salata, sa'annan su tsayar da sallah. Ashe kafin mutum ya kasance musulmi babu sallah akai ne ko? Sharaɗi na biyu, ma ce al'aqal, shine mutum ya kasance yana da hankali, domin fala tajibu salata alal majnun, sallah ba ta wajaba akan mi, akan mahaukaci.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami daga mutane guda nawa? Guda uku. Yace anan na'im, an ɗauke alƙalami daga mai kwana. Daga lokacin da ka kwanta kana bacci, to an ɗauke alƙalami a kanka. Duk abin da ka aiwatar a cikin wannan baccin, Allah ba zai kama ka da wannan laifin ba, sa'annan ba za a rubuta maka wannan laifin ba. Yace hatta yastayqiza, har sai ka farka daga wannan baccin. Abu na uku kuma shine albulug, shine mutum ya kasance ya zama baligi mai hankali. Domin me? Domin idan mutum yana ƙaramin yaro, babu wani hukunci wanda yake hawa a kan shi har sai ya kasance ya yi ya balaga. Sai ma da yace wa dukhulu waqtiha, da kuma shigar lokacin wannan sallar. Kenan ba a sallah sai lokacin ta yayi, sai lokacin ta ya shiga. To wannan yasa waɗannan abubuwan suna daga cikin sharɗoɗi na sallah waɗanda ake son mutum ya kiyaye. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kirayi waɗansu bayi nai. Allah maɗaukakin sarki yake cewa Khalid. Ya kirayi waɗansu bayi nai. Allah ya ce, ya Muhammad, qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum.
عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
wa mimma razaqnahum Allah madaukakin sarki ya ce qul li ibadiyal ladina amanu. Allah ya ce, ya Muhammad, ka gaya ma bayina waɗannan da sun kai imani, yuqimus salata, su tsayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sa'annan su ciyar da abin da muka azurta su da shi, sirran a asirce, wa alaniyatan, sa'annan kuma da bayyane. Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala hilal, tun kafin wani yini ya zo musu wanda a cikin wannan yinin babu saye babu sayarwa, sa'annan kuma babu abokantaka a cikin wannan yinin. Bi ma'ana shine a ya faɗakar da mutane cewa fa su tsayar da sallah, su yi sallah a cikin lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari, annabi yake cewa akwai waɗansu mutane waɗanda Allah maɗaukakin sarki zai ba wa wata daraja a ranar alkiyama. Wannan darajar da za a ba su daraja ce wadda kowane wanda yake tsaye a yinin alkiyama zai yi fatan ya samu wannan darajar. Su waye waɗannan mutanen? Su ne, sai ya ce su ne allazi nastajabu li rabbihim, su ne waɗanda suka karɓa ma ubangijinsu, wa aqamus salata, sa'annan suka tsayar da sallah. Sai ya ce wa amaruhum shura bainahum, sa'annan al'amarinsu sun kasance suna shawara ga kowane irin al'amari nasu. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sa'annan kuma sun kasance masu ciyarwa ne ga abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi. ‘Yan uwana musulmai, wani malami yana ba mu kissar wata mata, wadda wannan matar ta kasance dukkanin wani aiki wanda ake aikata ma Allah na kirki tana aikatawa. Dukkanin wani abu wanda Allah maɗaukakin sarki yake sun a aikata tana aikata shi. To wata rana, yau da gobe, sai ajali ya yi, sai wannan matar ta rasu. Bayan ta rasu, aka zo aka yi wanka, aka ɗauki gawar wannan matar aka kai ta makabarta za a turbuɗe. Da aka kai ta wannan makabartar za a turbuɗe, yayanta ya shiga cikin kabari ya ɗauke ta zai sanya a cikin wannan kabarin. To akwai wani keys wanda ake ce ma wallet, yana riƙe a hannunai.
Lokacin da zai ajiye ta, sai ya ajiye ta tare da wannan wallet ɗin, bai lura ba. Ana a haka har aka jera itace aka turbuɗe wannan matar. Bayan an turbuɗe ta, an kamo hanya ana tafiya, ya diba hannuwa ne sai ya ga ba wannan wallet ɗin. Sai ya gan shi yana dibi-dibi, sai ya ce, "Me kake nema?" Sai ya ce, "Ai ina neman wallet ɗina ne da yake a hannuna." Sai ya ce, "Wallahi kamar na gan shi cikin kabarin nan lokacin da ake tura ƙasa ciki." Sai ce, "To yana da abubuwa masu mahimmanci a ciki, bari ya je ya tona kabarin ya fitar da wannan wallet ɗin." Wasu suka ce, "Ai da ka haƙura." Sai ya ce, "A'a, bari ya je ya tona ya fitar da wannan abin." Ya koma bakin wannan kabarin, ya zo ya fara tonin wannan kabarin, yana tona wannan kabarin, yana buɗewa, yana fara jaye ƙasa, sai ga hayaƙi na fitowa a cikin wannan kabarin. Ya ga wani hayaƙi na fitowa a ciki. Da ya ga wannan hayaƙin, sai ya ƙara buɗe wannan ƙasar, yana jaye ta jaye wannan itacen, sai ya ga wuta ta lulluɓe wannan ƴan uwar tashi, tana ci tana harshe a cikin wannan kabarin. Sa'annan ga waɗansu manya-manyan macizai sun laulaye ta. Sai ya dahe kai yana kuka, ya dahe kai yana ta kuka. To wannan lokacin sai ya sauri ya mai da ƙasa ya rufe wannan kabarin, ya tashi ya sheƙo da gudu ya yi waje. Mutane kowa ya gan shi, aka gan shi hirgice, lafiya lafiya, bai tsaya ko ina ba sai ya gida. Yana zuwa sai ya tarar da mahaifiyarsu, ta ce, "Wane, wanda hauka da na ga kana yi fa, wanda tashi hankali da na ganka ciki fa, ka tuna fa ɗalibin ilimi kake, ka san cewa wannan yarinyar Allah ya ba mu ita kuma shi ya ɗauke ta, saboda haka sai ka yi hankuri, ‘'yar uwarka ce kuma ni na haife ta, amma ya aka yi na fika hankuri?" Ya ce, "Mama, bai ga abin da na gano ba. Da kin ga abin da na gano, da ba za ki faɗi wannan maganar ba." Ta ce, "Gaya mini me ka gano." Ya ce, "Kafin in gaya miki dai, gaya mini me kika san wance tana aikatawa. Gaya min nuna na an miyagun ayyukan da wance ta kasance tana aikatawa." Sai ta ce, "Habawa ne, ai ka ne san wance ba dai karatun Alƙur'ani ba, ai ka san wance ba dai yawan sadaka ba, ai ka san wance ba dai ayyukan alkhairi nau'i daban-daban ba, ka san wance tsakanin da ita lafiya lau, da'a da ladabi da biyayya komai mini take yi." Ta ce, "Kai wallahi ni ban san ƴan uwarka da mummuna aiki ba. In har akwai wani abu wanda zan aibanta ƴan uwarka da shi," ta ce, "to ina ganin ƙila sai dai in rashin sallar da take yi cikin lokaci. Ana sallah a zuwa ƙarfe 2 ba ta yi sai 3 ko 3:30." Ta ce, "To in bancin wannan dai waɗanda nake manta tashi ta yi sallah cikin lokaci," ta ce, "ni in bancin shi ban san wani mummunan aiki da na san wancan na aikatawa ba." Ba ta da wani mummunan aiki in ba ni ba, ba ta sallah cikin lokaci. Sallan nan kaɗai da ba ta yi cikin lokaci, da sanya ta cikin kabari, Allah ya tura wuta a ƙone ta da waɗansu manyan-manyan macizai. Malamin sai ya ce lalle tabbas ta tabbata kenan. Allah maɗaukin sarki ya ce fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allazina hum
الذين هم يراءون
wa yamna'un al-ma'un.
ويمنعون الماعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fawailul lil musallin. Allah ya ce bone ya tabbata ga masu sallah. Allah ya ji kan Malam Umar Sokoto, muna firamare yana mana tafsiri. Ya ce fawailul lil musallin, bone ya tabbata ga masu sallah. Wata yarinya na gehe ta ce zan haɗa ma mata kar ta ƙara sallah to.
Allah ya ce fawailul lil musallin, bal ya tabbata ga masu sallah. Shin gabaki ɗaya masallata? Sai ce allazina hum an salatihim, su ne waɗanda suka kasance suna rafkana ga sallarsu. Ai ba su wannan sallar cikin lokaci. Ashe kenan bala'in ƙin yin sallah cikin lokaci ya fi haɗari bisa ga barin ta gabaki ɗaya. Wanda bai sallah cikin lokaci, Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kasance bai sallah lokacin da ake yin ta, Annabi ya ce Allah bai buƙatar sallar wannan sallar. Kina lokacin sallah na wuce ki ba ki yi ta ba, to ina tabbata miki ko ke yi ta ba ta wuce wurin kwanon gidanku. In dai da gangan ki bari wannan sallar ta wuce ki, to ko ke yi wannan sallar Allah maɗaukin sarki bai da buƙata da ita. Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Tana da lokacin da Allah ya ce ayi ta. To wannan lokacin na wucewa ki ba ki ba abiki Allah bai buƙata. Yanzu kamar misali, yanzu ba muna cikin azumin Ramadan ba, sai ki ce gaskiya ni ban iya azumin ga cikin watan ga, bari in bari sai cikin Zulhijja sannan in na Ramadan. To haka sallah take. To sai wannan matar Allah maɗaukakin sarki ya ƙona wannan kabarin nata gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda kawai ba ta sallah a cikin lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fita wurin yaƙi tare da sahabbai ne. Yaƙi ya kai yaƙi, gwabzawa ta kai gwabzawa, saboda ba a ɗauke sahabbai sallah har a wurin yaƙi ba. Idan suka je gurin wannan yaƙin akwai sarari, sai a sa sahabbai wasu su yi sahu su yi sallah, Annabi ya fara sallah tare da su, waɗansu su bi baya su kare maƙiya, wasu kuma su shiga gaba. In waɗanda suka yi raka'a guda, masu gabzawa su dawo a yi sallah ta su yi raka'a ɗaya, waɗanda da suka yi wannan sallar su koma su gabza da maƙiya. Haka fa ake sallah a gurin yaƙi. Kai in sallar ba ta yiwuwa haka nan, sai a je ana yaƙin ana sallah, kana riƙe da takobi da garkuwa, kana sarawa, kana Allahu akbar, kana ruku'i. In ka ɗauka ko ka sara, ka duka ka yi sujuda, ka ɗauka ko ka sake sarawa. An ka ce ku yi sallar duk yadda ta samu, amma ba ɗauke ma sallah ba ko a gurin yaƙi kake, ba a yi ma uzuri ba. To yanzu wanda ba a yi ma uzurin ya yi sallah gurin yaƙi ba, wanda ba a ɗaga ma ƙafa ya dakatar da sallah gurin yaƙi ba, ke kina ganin ke da ki aza sanwa ana ɗauke miki ita, ana hayya ala salat kina bar sanwa ga ta isuwa, ana hayya ala fala kina son nakan ido wanke wanken ga wata ma saboda jin daɗi ana sallah tana kallon labari na ko ai awa guda yake da ya ƙare. To in ki ƙare ki sallar na Aminu sai da ki ma ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai da buƙatar duk sallar da aka dakatar ba a yi ta a cikin lokacinta ba. To Annabi yana gurin wannan yaƙin, yaƙi ya kai yaƙi, tashin hankali ya kai tashin hankali, sai suka shagaltar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗannan Yahudawan. Ga lokacin la'asar ya yi, Annabi bai je wannan sallar ba har rana ta fara batun faɗuwa. Kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni akan sallar da za a fi ba muhimmanci a kiyaye ta, ita ce sallar la'asar. Sannan kuma gashi sun shagaltar da manzon Allah har rana za ta faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shagaluna an salatul wusta. Annabi ya ce sun shagaltar da mu daga sallah ta tsakiya, ita ce salatul asr. Sai ce mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Ya Allah, ka cika gidajensu da zukatansu da wuta.
Annabi bai taɓa yi ma wani ɗan adam baka addu'a ba sai lokacin da an ka shagaltar da shi daga sallar la'asar. Yace Allahumma alayka bi fulanin wa fulanin wa fulanin wa fulanin. Annabi ya lissafa manyan Yahudawa su bakwai. Annabi ya ce ya Allah na ban maka su. Marawacin hadisin ya ce wallahi ga baki ɗayansu su bakwai sai da ya gansu an kashe su, an jefa su cikin wata tsohuwar rijiya a Badar, saboda sun shagaltar da manzon Allah ga sallar la'asar. Annabi ya ce na yi nufin in sa a tayar da sallar asuba tare da waɗansu sahabbai, a yi sahu a yi iƙama. Annabi ya ce sai in jawo wani daga cikin sahabbai na ya limanci mutane, in jawo wasu daga cikin sahabbai mu bi gida gida, duk gidan da muka kwankwasa muka ga mai wannan gidan bai fito sallah ba, annabi ya ce mu ƙone shi da shi da iyalai ne a cikin wannan gidan. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce sallar da ake gane mutum munafiki ne, sallar da adda nauyi ga munafikan Allah, ita ce sallar mi? Sallar asuba da sallar isha'i. Dama baki sallar asuba sai ke kwana ke tashi, wata har sai an tashi ta yi fitsari, ta ce la bai isha'i ba, ta sheƙa gaggab gaggab ta je ta yi arwalla ta dawo, minti 2 ta ƙare sallar isha'i. Sallar la'asar fa, ko da za a kira la'asar ta yi mai ƙwabza tana wurin biki, an sa barbaɗa kumatu, an sa jagira, an sa jahanci, an sa ja'ira nuna jabaki ko kaga ba magana ta je ta yi mi ta yi arwalla. Saboda haka ba za ta yi wannan sallar la'asar in ba sai ta je wurin buki ta ƙarawa Allah fitsara ta dawo, sannan za ta bi, sannan za ta yi wannan la'asar. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man autarahu salatul asr faqad habita amaluhu. Duk wanda sallar la'asar ƙwara guda ta kucce mai a cikin lokaci, to duk aikin da ya aikata ma Allah ya lalace. La haula wala quwwata illa billah. Ƙwara guda fa, sallar la'asar guda baki ba, azumin ki na Ramadan gaba ɗaya da ke aikata na shekarun ki ya lalace, ƙiyamun lailin ki gaba ki ɗaya ta lalace, sallolin da ki gaba ki ɗaya sun lalace, sadakar da ki gaba ki ɗaya sun lalace. Ki faɗa min sallar la'asar nawa ki rasa saboda biki. Wani hadisin annabi ya ce wallahi da ki rasa sallar la'asar ƙwara ɗaya, annabi ya ce wallahi gara ki koma gida ki cimma in bandit sun haɗa gidanku, sun ɗauki mamaki, sun ɗauki babanki, sun kwashe ƴan uwanki, sun ƙona gidan gabaki ɗaya. Annabi ya ce wallahi bala'in da zaki shiga wannan yinin ya fi miki sauƙi bisa ga ki rasa sallar la'asar ƙwara ɗaya. Sallar la'asar guda nawa ki rasa hajiya? Ke kanki ba za ki iya lissafawa ba ko? Gashi siffofin mutane na kirki, aljanna da Allah ya halicce ta, sai Allah ya ce mata ya ke aljanna takallumi, yi magana. Malam mai tace? Sai tace qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am. Da Allah ya halicci aljanna sai ya ce ma aljanna yi magana. Da aljanna ta diba ta ga adadin ni'imomi da Allah ya zuba cikinta, sai ta ce qad aflahal mu'minun. Ta ce wallahi mu'minne kun samu babban rabo. Aljanna fa da kanta ta ce wallahi mu'minai waɗanda za a ɗauko a kawo cikina, ta ce qad aflahal mu'minun, wallahi kun samu babban rabo. Su wani an mu'minai na farko? Da ta ce allazina hum fi salatihim, ta ce wallahi su ne waɗanda a cikin sallar su masu tsoron Allah ne, masu hushu'i cikin sallah. Ka san ba ta tashi tunanin sanwarta na bisa wuta sai ta kabbata sallah, Allahu akbar.
Alhamdulillah. Akwai hushu'i cikin wannan sallar? Babu tsoron Allah cikin, babu natsuwa. Tana ruku'i da ɗanta na rarrahe ko ya yi wurin gari sai ta yi haka. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Wani tabi'i ne, in mata ne na son su yi tsegumi nai, mata biyu gare ka san babban matakin da za ka ɗauka a gidanka, in ji Bahaushe ko ya ce to kakka bari matan ka biyu su zauna lahiya, ka riƙa haɗa su haɗa. In sun ka haɗe ma kai, to kai za ka shiga cikin matsala, amma su in ka su bai haɗu ba, to kai a cikin jin daɗi, saboda kowace mata ta yi ni ta kyautata ma don ta hiwance. Mun je gidan wani ɗan ana mulmula ga ƙasa, sai ya dawo da baya baya, sai ya riƙo hannuna, sai ya zagaye da ni gehen su haka. Mun ka shiga cikin ɗaki, ya ɗauko abin da zai bani, ya bani, sai ka riƙo hannuna, ma ka dawo bakin garka, ya ce ka san ko dai ni ma ka ce a ce dan ka raba su. Ya ce to tahi. Ni ce Allah, ya ce a wala ba a raba su. Ya ce ai ba a son su, ai ba a son su zauna lahiya, bare sun ka gama. Shi mata ne ya zama lahiya haka ya kaso. To shi wannan tabi'in in mata ne na son sun tsince da tsegumi sai ya karanta sallah, yana cewa Allahu akbar. To gabaki ɗaya ya rabu da abin da a cikin duniya, duk abin da zaki faɗi yana tsaye ba zai ji ki ba. Duk abin da zaki faɗi, ki ta ɗumi, ki ta zagi zagi zagi, ki ta ɗumuwa ne. In ya ƙare kun ka ce an ce kaza, an ce kaza, sai ya ce yaushe, saboda lokacin zuciyar rayuwar ta koma gurin Allah. Majnunu Laila wani babban masoyi ne da an kai wanda duk duniya duk yadda za ka yi soyayya ba za ka kai shi ba. Ya biyu masoyiya ta yi, sai ta gitta ta wani wuri ta wuce. Lokacin za a ɗauke ta a yi mata auren dole. Ya haukace ya kiɗime don shi sai an kama sai majnun, wato mahaukacin Laila. Ta gitta ta wani wuri, da ya biyo ta yana tafiya yana rera waƙa, yana tafiya yana rera mata waƙa, yana tafiya yana yaba ta. In mun biyo karatu akan soyayya ta nan za mu yi karatu akai ne, za ku ji waye shi. Sai ya tarar da wani na sallah, yana wannan sallar sai ya gitta ta gaba ne ya wuce. Ya je ya dawo sai wannan ya riƙe shi, ya ce kai ba ka gani ka bi gaban mai sallah? Sai ya ce sallah shiga kai ka bi gaban ka? Ya ce i. Sai ya ce to ai ni ban gane ka ba. Ya ce mai hana ka gani na? Ce saboda lokacin da ni bi gaban ka ban ganin kowa in ba Laila ba. Ya ce da sallar ka da kake ta kwaraita ka mai da zuciyarka ga Allah, kai ma lokacin da ni gitta gaban ka da baka gani na Allah kake gani. Ya ce saboda haka kai ma ka sake sallah, babu sallar ka. Ya saki ya kucce wucewa ce. Da yana ma Allah irin sun da wannan ke ma wannan yarinyar zai ga gittawa ce, shi wasun da yake mata na makautar da shi yasa bai ko ga gitta gaban sallah ba. Wata mata ta je gurin Annabi Musa, karuwa ce. Ta samu Annabi Musa zaune cikin ɗaki ne. Ta ce ya Musa, zanaitu fawallattu waladan faqatalahu, na yi zina, na yi cikin shege, na haifi ɗa kuma na kashe shi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce wa idhal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah ya ce wa idhal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Macin da ta je ta yi ciki, Ta kashe wannan cikin, ta lalata shi, ta zubar da shi. In an tashi ranar alkiyama, Allah zai mai da wannan ɗan ɗa ya fito ya je gurin Allah. Sai Allah ya ce, mi kai an ka kashe ka? Sai ya ce, Allah, ban sani ba. Sai Allah ya ce, to je ka tambaye wadda ta ɗauke cikin ka, mi kai ta kashe ka? Wannan cikin sai ya zo ya tambaye ki, mama, mene kai ka kashe ni? Bi ayi zambin qutilat, saboda ni kika kashe ni? Allah ya ce in tambaye ki. Ta samu Annabi Musa ta ce, na yi zina, na haifi ɗa, kuma na kashe ɗan. Annabi Musa sai ya dahe ka, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace tashi ki fita daga wanga wurin, ka Allah ya turo bala'i da ni da kai ga baki ɗaya mu halaka. Ta tashi tana kuka, ta kama hanya tana ta kuka, ta je gurin annabin Allah neman fatawa, annabin Allah ya kore ta. Kaga akwai haɗari kenan. Tana ta kuka, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya yi wurin Annabi Musa. Allah ya ce, maza maza ka tambayi Annabi Musa don me zai korar wannan matar. Mala'ika Annabi Musa ce, to irin wanga mummunan aiki da ta aikata. Sai Allah ya ce mai, shin halan cikin al'ummarka ba akwai wani wanda ke aikata aikin da ya fi na wannan matar muni ba, ko mun ka bar shi? Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ta yi zina, ta haifi ɗa, ta kashe, kuma cikin al'ummata akwai mai aikata aikin da ya fi nata muni, waye? Sai Allah ya ce mai, tariku salat, shine wanda ya bar sallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wanda ya bar sallah ya fi girman zunubi, ya fi shiga cikin matsala da haɗari fiye da macen da ta kasance mazinaciya. Shi yasa sallan ma in kana yin ta ƙwarai, to babu za a yi kai zina. Daga kaga kana zina, to ba a san sallar ka, domin Allah bai tufka da warwara. Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i. Can kuma sai ya ce, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Nan Allah ya ce inna salata tanha anil fasha, sallah ta kasance tana hani daga aikata alfasha. Can kuma sai ya ce ai zina innahu kana fahishatan, ta kasance alfasha ce zina. Ashe sallah na hana alfasha, kai kuma da kana aikata alfasha, sallah ka ta hana ma aikata wannan alfashan. Tun nan ƙasar kenan sallah ka duki duki na haka. To dole na ya kasance sallar ka kana yin ta cikin lokaci, kina yin ta cikin lokaci. Kar ki yi wasa da sallah ga komai. In ki ga shinkafa ki za ta konewa, kafin ki je ki yi sallah ki dawo, jidda wannan tukunyar ki je ki yi sallah ki dawo. In ne ki konewa za ta yi, an ka kira sallah, ki jidda wannan miyar ki je ki yi sallah ki dawo. Kar ki yadda wani abu ya yi jinkiri tsakanin ki da sallah na aikin gida. Sallah na da lokaci, abincin nan na da lokaci. Kar ki yi wasa da sallah. Ki je duk tsaye da zaki tsula ki tsula, amma wallahi kar ki haɗu da Allah ba ki sallah, ko kuma sallah kina da gyara. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah cikin majalisa ce, su Umar al-Faruq suna zazzaune, su Abubakar as-Siddiq, su Khalid bin Walid, an taru, jarumai suna zagaye da manzon Allah. Ya zo ci kula annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Umar ya zara takobi ya ce, Rasulullah, ibn izini in sa ruwaya ne. Annabi ya ce, ƙyale shi, wata kila yana sallah. La hawla wala quwwata illa billah. Kadiba irin manzon Allah fa. Annabi ya ce a daga mai kawa, ta iya yiwa yana sallah, a ƙyale shi ya tafi. Ashe sallah ba ƙaramin abu bace. Matsayin da muka ɗauki sallah, wallahi sallah ta wuce. Sallar nan annabi ya ce duk lokacin da ki kabbarta sallah ki ce Allahu akbar, sai Allah ya yi ma mala'ikun shi gori, ya ce kun ce kan in halicci ɗan adam, kun ce kan in halicce shi, saboda ai kun ce za ka halicci wanda zai zo cikin doron ƙasa ya zubar da jini ya yi ɓanna.
Kun ce ka in ni ce muku ai na san abin da ba ku sani ba. To ba wannan da kun ce ka in halitta yau gashi nan yana mini sallah. Allah na jin daɗi ya gabawa ne ya kabbara harma. Annabi ya ce kai duk wanda ya yi sallah cikin lokaci kwana 40, kwana 40 da an kira sallah ki ba komai ki je ki yi sallah, ki kwana 40. Annabi ya ce to zaki samu, zaki barranta daga abubuwa guda biyu. Annabi ya ce wallahi zaki barranta daga wutar jahannama, ba za ki taɓa shiga wuta ba har abada. Duk aikin da ki aikata in ki tashi ranar alkiyama wallahi za ki shiga aljanna. Sallar kwana 40 fa an ka ce cikin lokaci za ki shiga aljanna. Yace kuma abu na biyu, wallahi za ki barranta daga munahucci har abada, ba za ki yi munahucci ba. To sai mu diba mu ga. To sai ki bar komai ki te ki tabbatar da wannan sallar ki ta cikin lokacinta. Yanzu in har za a gafarta miki zunubanki gaba ɗaya saboda sallar kwana 40, kaddanta ke ta shekara guda, ya za a yi sala? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا.
إلا المصلين.
إلا المصلين، الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a. Allah ya ce mu lalle mun halicci ɗan adam mai mugun kwaɗai, musamman mata, bakin nan buɗe yake. Allah ya halicci ɗan adam da kwaɗai, mugun mugun kwaɗai. Sai Allah ya ce iza massahu sharru jazu'a. Duk lokacin da sharri ya same shi, mummunan abu ya faru a kai ne, sai ya ɗora hargowa. Rashin lahiya ta kama shi, kowa sai ya ji bai da lahiya. Ya shekara guda lahiya lau, to yanzu duk kai ne ya sara, kowa sai ya jiya. Ya shekara guda kullum cikin wadata, cikin jin daɗi, akwai kuɗi baje-baje. In an ka zo wurin miya mai har ga hannu, an saba da jin daɗi. Allah maɗaukin sarki ya ce jazu'a. Allah ce sai ya ɗora harguwa saboda mi? Jarabawa ta zo. Wa idza massahu alkhairu manu'a. In kuma an ka wadata shi, an ka bashi kuɗi, yanzu ga ta cikin wadata, duniya ta yi daidai, ta buɗe, ana cikin jin daɗi, manu'a kuma sai ta koma marwaciya.
Ba ta ba wa kowa ko sisi ko ƙasi, ruwa kawai. Amma kun ga duk waɗanda siffofin, sai Allah ya ce illal musalli. Allah ya ce amma wallahi banda masu sallah. Mai sallah bai cikin waɗanda allazina hum ala salatihim da'imun. Sai Allah ya ce wallahi su ne waɗanda suka kasance dawwamami akan sallarsu, har zuwa inda Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, kuma su ne waɗanda suka kasance akan sallolinsu masu kiyayewa ne. Sai Allah ya ce ula'ika fi jannatil mukramun. Allah ya ce wallahi suna cikin aljanna, suna cikin wata aljanna, waɗanda a cikin aljanna waɗanda aka karramawa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun fin nahar. Annabi ya ce akwai waɗansu mala'iku da Allah ke aikowa. Waɗannan mala'ikun suna kai da komo a cikin mutane, ana musu canjin shifting. Waɗansu mala'ikun za su zo lokacin sallar la'asar, sai su koma lokacin asuba. Su kuma waɗanda za su zo da asuba su koma lokacin la'asar. To idan suka zo suka koma wurin Allah, sai Allah ya ce waɗannan mala'ikun, ina kuka bar bayina? Sai su, ya Ubangiji, ai taraknahum wa hum yusallun. Ya Ubangiji, ai mun bar su suna can suna sallah. Sai su ce faghfir lahum yawmaddin. Ya Allah, ka gafarta ma waɗannan bayin naka ranar sakamako. Na gaya muku Allah gori yake wa mala'iku in ya ga bayi ne suna mai sallah. Wani hadisi annabi ke tambayar sahabbai ne, ya ce shi in tambaye ku yanzu misali a ce ƙorama ce ta ruwa a gaban gidan mutum, kullum cikin wannan ƙoramar yana wanka so biyar a cikinta, kullum sai ya shiga ya yi wanka so biyar, kullum kana wanka so biyar. Annabi ya ce shin kuna ganin akwai abin da zai raga ga jiki ne na dauɗa? Yanzu mai wanka so biyar gaini ya koma mu ɗaki nan, akwai abin da ake tsammanin a samu ga jiki ne na dauɗa? Sabbai sun ka ce a'a. Annabi ya ce to wallahi haka mai sallah guda biyar a cikin yini yake tsaftatuwa daga zunubai ne kamar yadda mai wanka so biyar a yini yake tsaftatuwa daga dauɗa. Ashe babu abin da ke daga darajar mutum a gurin Allah kamar sallah. Nana Aisha ta ji manzon Allah cikin dare yana sallah, annabi yana sallah yana kuka, yana sallah yana gurnani. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi kana aza injimin niƙa ne aka tasowa saboda kukan da manzon Allah ke yi, yana hawaye jiki ne na rawa, kai kafafun manzon Allah tsatsagewa suke yi saboda tsayuwa. Ka san wani sahabi ya biyo cimma annabi na sallah, sai ce a bari in dan raba in samu ni ma in samu nafila ga raka'a biyu ya gaba. Yana nan an ka jaye bakara gaba ɗaya, ya yi shu, sai ce a to ina ganin da ya shiga Ali Imran ya aya 100 ciki nan za a tsayawa sai a yi raka'a farko. Annabi ya jaye Ali Imran gaba ɗaya ana tsaye, sai ce to ina ganin ina da ya shiga Nisa'i ayoyin na 50 na farko, annabi ya jaye Nisa'i, sai diba haka diba haka sai ɗo takalmi ne. To ai gero ba wani dawa ba ne. Har sai kafafun manzon Allah sun tsatsage saboda tsayuwa a cikin sallah. Nana Aisha ta zo ta cimma annabi yana tsaye, ta ce ya Rasulullah, an gafarta ma zunubanka gabaki ɗaya, baka taba saba ma Allah ba, kuma Allah ya ce ya gafarta ma zunubanka wanda ka yi da wanda za ka yi gaba in ma za ka yi in an gafarta ma dan aljanna kake, me yasa kake wahalar da kanka haka? Taimakon ka je ka kwanta ka samu wuri ka yi kwana da hanzari da komi ka ji daɗi.
Sai ce, ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba zan kasance ina godiya ga Allah ba? Wai godiya ta kama Allah saboda an gafarta mai. To yanzu don Allah ne da ke da ba a gafarta ba, a zai kamata mu yi? Shi ba yanzu gafarta mai da an kai ya jera wa ga godiya. To yanzu ni da ke da kisan kina hita kin ce wata an rubuta, wace irin sallah ya kamata ki yi? Ashe kamata yake kawahunki su ciccire ko? Marwayacin hadisin ya ce in baki san abin da ake nufi da ta tafaddara qadamahu ba, sai ce idan sama'un fadarat, idan sama ta caccage, irin caccage da sama kai, irin haka na kafafun manzon Allah ke yi, duk kafafuwa ne su kumburi. Waɗannan fa su ne muqarrabun, ula'ikal muqarrabun. In kaji ana faɗin ula'ikal muqarrabun, ƙaramin lokacin da za su ɓata wurin sallah ƙarami. An tambayi wani sahabi, an ce mi a kwatankwacin raka'a ɗaya ta manzon Allah? Shine misalin a kamo raƙumi, a soke shi, a wahe shi, in an ka wahe shi, a sassare nama ne, a rabe wannan naman gabaki ɗaya. Ya ce to shi an misalin tsawon raka'a ɗaya ta manzon Allah. Za ka iya zuwa ka kamo wannan raƙumin, in kai yanke shi, ka ɗebe fata ta, ka rabe nama ne, ka ƙare, ka wanke jikinka, kuma ka dawo ka samu raka'a farko, raka'a guda. To ko akwai an ka ce ka heɗe, awa nawa za ka yi? Za ki iya tashi daga nan ki je wurin da ki dawo, annabi ya raka'a guda ba, kuma sallah azhar za a yi. To ya za a yi sallah kenan? To ke kuma a minti nawa kike kina sallah? Wallahi wata alwallar ta ɗai za ka gani, alwallar ta ɗai za ka gani, ko da kaka wai gowa, wala har hijabin da ta naɗe. In ka ce wancan ga sallah, sai ta ce haba kai ko abu ga mai ƙarfi, sallah ga mai ƙarfi ai ba komai bace. To sai ku kiyaye sallah. Wani dama mun taɓa karatu bara akan sallar, sauran hadisan da ba mu sanya yana ciki ba, muka dakata akan su, muka shiga cikin waɗansu bayanai. Saboda haka ana nuna min lokaci tun ɗazu, za mu dakata daidai nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladati, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Idan mun zo gobe sai mu ci gaba da karatunmu akan al'imanu billah. Ina ganin ita ce gaba ta ita wacce shine gaba na huɗu, wannan azzakat ce gaba ta uku. To Allah ya kai mana ranmu lafiya dai. Abinda muka faɗa dai, Allah ka ba mu lalatai, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Majinyatan mu kuma Allah ka ba su lafiya, masu ƙananan bukatu kuma Allah ka biya musu. Mu da adda manya manya mu ma Allah ka biya mana. Sa'an nan akwai wani da aiko ce a mai addu'a, akwai waɗansu kaya nashi da sun ka laƙe ga hanya, ko kwastam na riƙe su ko kuma kaka. To ya ce a mai addu'a, don Allah ka amanta da shi a cikin wannan addu'ar. Sai a mai addu'a Allah shi kwato mai kaya nai daga hannunsu. Mu kuma Allah ka tsare namu, Allah ka tsare mana dukiyoyinmu. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.